Ba za ta ba cewar Ado Gwanja a wata fira da suka yi da wani ɗan jarida na Premier Radio Kano ta wayar tarho.
Ku yi subscribing Zauren Mawaƙan Hausa TV, kana ku danna alamar ƙararrawa.
Ba za ta ba cewar Ado Gwanja a wata fira da suka yi da wani ɗan jarida na Premier Radio Kano ta wayar tarho. Tattaunawar ta biyo bayan sakin waƙarsa da ta Chess, wadda a baya ma ya saki wata mai taken War. Hakan ya sa hukumar tace fina-finai ta jihar Kano take neman sa domin ta ɗauki mataki kan hakan. Hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Afa Kalla ya ce waƙar Chess da War waƙoƙi ne wannan sukan iya lalata tarbiyya, ganin yadda 'yan mata da matan aure kai da ma dai sauransu suke tururuwa wajen yin wani abu wanda ake ce masa challenge a manhajar nan ta TikTok, suna tika rawa ta rashin mutunci, rawar wa isa da ni. Tuni dai Ado Gwanja ya magantu akan wannan cece kuce da ake yi akan wannan waƙoƙi nasa na War da kuma Chess. Ya ce shi fa waƙoƙinsa ba su da wata alaƙa da lalata tarbiyya, sannan kuma duk kalamansa da ya a cikin waƙarsa babu wanda yake batsa a ciki, domin dukkan kalaman da ya aiki da su a cikin waƙar suna da asali kuma da nasaba a cikin harshen Hausa. Ya kuma ƙara da cewa charity begin at home, watakon ita dai tarbiyya daga gida ake samunta. Ado Gwanja ya ƙara da cewa shi fa business yake yi, kuma tuni wannan waƙa ta Chess ta ci kasuwa, domin har ya irga 'yan kwabbansa ya tura a cikin aljihunsa. Sai dai kuma jama'a suna ta ci gaba da sharshi akan wannan waƙa ta Chess, yadda wasu suke goyon bayan hukumar tace fina-finai, wasu kuma suka baranta da hakan, domin sun ce su a ganin su waƙar Gwanja ba ta da wani aibu, sai dai sa nishaɗi da kuma farfaɗo da tsofaffin wasu kalmomi da suke da muhimmanci a cikin harshen Hausa kuma aka ɗauko gabarar mantawa da su. Hasali ma waƙar Ado Gwanja ta Chess tana wa'azantarwa idan har aka tsaya aka yi duba na tsanaki, aka saurari wani baiti da yake cewa mata Allah ya raba ku da kwana ɗakin saurayi, domin kwanan ɗakin saurayi kowa dai ya san abin. To masu saurare, duka-duka a nan muka karkare rahoton namu na zauren mawaƙan Hausa. Da hakan muke muku sallama, wassalamu alaikum. Ku yi mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi mana like a wannan tasha tamu ta zauren mawaƙan Hausa TV domin kawo muku rahotanni irin waɗannan da ma wasu na cikin masana'antar Kannywood.
Zauren mawaƙan Hausa, zauren mawaƙan Hausa.
Ku yi subscribing Zauren Mawaƙan Hausa TV, kana ku danna alamar ƙararrawa.